Alhaji Sanusi Ɗandume Kogin Waƙa. Wato muna yawan jin waƙoƙinka da kake yi wa Alhaji Sammani Na'ibawa. Sometimes kuma ina ganin bidiyokan da kake yi, kana yabon Alhaji Sammani Na'ibawa. Ko akwai wata alaƙa tsakaninka da shi?
Alaƙar da ke tsakanina da Alhaji Sammani Na'ibawa, Alhaji Sammani Na'ibawa mai gidana ne, kuma mai gidan ma na musamman. Domin Alhaji Sammani Na'ibawa ya taimake ni a lokacin da bana da shi, kuma ya taimake ni a lokacin da nake da shi. Sannan duk mutumin da zai taimake ka a lokacin da kake cikin wani hali ko baka da shi ya tausaya maka, baka da masoyi sama da irin wannan. Kuma in mai gida ne ma, duk inda za ka yi wani mai gida, za ka juyo ka tabbatar da cewa lallai ga inda jin daɗinka yake. Domin duk wanda ya taimake ka lokacin da baka da shi, baka da sama da shi. Domin Alhaji Sammani Na'ibawa, ni da kaina ba zan iya lissafa iya lokutan da zan kai masa ziyara ko ma ya neme ni don ya taimake ni ba. Ya zaru kuɗi ya bani. Kai, bana mancewa Alhaji Sammani Na'ibawa, akwai lokacin da ina cikin wani hali, da ya dubi halin da nake ciki sai ya nemi in kasance a kusa da shi. Ya ɗauki gidansa ya ce gashi nan in zauna a wannan gida. Sannan akan sana'ata ya rinka taimaka na akan dukkan abin da zan yi masa wanda zai iya ɗauka kuɗi ya sallame ni, zai bani shine a matsayin kwangila saboda in mori wani abu a cikin ajihuna. Akwai lokacin da ina cikin wani hali, da ya dubi irin halin da nake ciki na wani tsanani, sai ya ɗauki gidansa ma ya damƙa a hannuna. Sannan ɓangaren aiki na, duk wani abu wanda ya san cewa zan yi masa ko wani zai masa ya sallame sa, sai ya damƙa min aikin abu ko baya bani shi sai a matsayin kwangila saboda in mori wani abu. Bana mancewa akwai lokacin da mahaifinsa baya lafiya, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Gara lura yana fama da ita na halin da mahaifinsa yake a ciki, amma idan na je wajensa, wallahi lokacin asibitin nake samun sa, amma ba zai bani in tafi haka ba, ya zaro wasu kuɗi ya ce min ga wannan, ko ba roƙonsa ne ba. Kawo ko ai ba zan taɓa mancewa da Alhaji Sammani Na'ibawa ba, baban Ramadan, baban Fatima, baban Dadi, baban Muhammadu, baban Muhammad, yayan Malam, yayan Sayyid, yayan Kamalu. To kaga dole ne duk inda za ka juya ka waiwaya ko wani jin daɗi ya same ka ko ma menene, in akwai halacci wanda ya taimake ka, dole ne ka rinka tunawa da shi, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To shi ya sanya ka ga dole ne ka rinka jin waƙoƙi na Alhaji Sammani Na'ibawa, sannan kuma ka ga a cikin bidiyoyi na ina yawan yaban Alhaji Sammani Na'ibawa. Wannan ita ce alaƙata da Alhaji Sammani Na'ibawa.
To, Alhaji Ɗandume Kogin Waƙa, shi mai gidan naka, tun lokacin da kuke tare shi ba da tsakanin ka da shi ba ku taɓa samun wata matsala tsakanin ka da shi ba, ko kuma dai ka san irin harkar mutane dai da an san kana da mai gida haka yana taimakon ka, za ka suna bi da kulli, suna mana hucci, suna waye, baka taɓa samun matsala da shi ko so guda ba ran da kuke tare da shi kawowa yau, baka taɓa samun wata matsala tsakanin ka da shi ba?
Ai shi mutumin arziki a duk inda yake, zancen wasu maziga ko kuma wani wanda wai zai zo ya wannan, to ai mutumin arziki ya riga ya fita daban. Saboda Alhaji Sammani Na'ibawa shi dai baka isa ka je kai mai wata ziga dan wai yana taimakon wani ya amfani da wannan zigar ko zuciyar shi ta masu su ba, saboda mutumin arziki ne, kuma duk abin da zai yi maka zai yi maka ne dan Allah. Ka gani ko duk mutumin da zai ma abu dan Allah, ina ruwan shi da wasu mutane? Dan haka ni ban ga wani abu da zan ce wai ko wata matsala ta taɓa shiga tsakaninmu da shi ba, a'a. Dan in ka ji inda matsala ta shiga, to akwai wani abu kenan, amma ina, ai ba komai tsakanin Alhaji Sammani Na'ibawa sai soyayya, sai amana. Kuma yau tun jiya mai gidana ne, yau mai gidana ne, kuma har zuwa gobe mai gidana ne. Dan haka ni sai dai in yi fatar Allah ya saka masa da alkhairi.
To, Alhaji Sanusi Ɗandume Kogin Waƙa kenan. Yanzu a gurguje, wani irin fatan alheri kake wa mai gidan naka yanzu?
Wato Alhaji Sammani Na'ibawa kenan.
Na yawa, masha Allah.
To, Alhaji Sammani Na'ibawa, sai dai in masa fatan Allah ya ƙara arziki, Ya ƙara kare sa daga sharrin maƙiya da mahassada, ya ƙara taimakonsa a duk inda yake. Wannan shine fatan alkhairin da zan masa. Allah kuma ya ƙara yalwata arziki, Allah ya ƙara taimakonsa, yawwa, ya kuma sanya ya rabu da iyayensa lafiya, ya rabu da jama'a lafiya, domin akan hanyar zama da mutane yake lafiya. Ka gani kuma duk mutumin da aka ce ga inda ya dosa, ya san ya zauna da jama'a lafiya, kuma ka san shi fa mutum ne mai tausayin al'umma kuma mai son ya ga ci gaban matasa. Ka gani dole ne mu taya sa da addu'a. Allah ya saka masa da alkhairi.
To masu kallon mu, duka duka tattauna da mun kai kenan da Sanusi Dandume Kogin Waƙa a wannan tashar ta Dandume Hausa TV. Muna godiya sosai ƙwarai da kuke kallon wannan tasha tamu ta Dandume Hausa TV. Muna godiya sosai. To madalla, Alhaji Sanusi Dandume, mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri, sai Allah haɗa mu wani shiri na gaba. Muna godiya sosai Dandume, muna godiya sosai.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.